Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma musulmi gabaki ɗaya, da fatan an sha ruwa lafiya. Wato zan yi amfani da wannan damar na yi magana akan wani abu da yake faruwa a saman social media na TikTok, wanda abu ne tsakanin 'yan Nijeriya da 'yan Nijar, kuma abu ne marasa daɗi, mara daɗin saurare, amma fa ga mai hankali. Don Allah 'yan Nijar da 'yan Najeriya, ku saka wa zuciyanku ruwan sanyi. Idan kuka yi la'akari, Nijar da Najeriya dukkanin mu ɗaya ne, ba ma da wani bambanci. 'Yan Najeriya suna shiga cikin 'yan Nijar, 'yan Nijar suna shiga cikin 'yan Najeriya. Kuma banda ma a cikin ƙasashe biyun, suna haɗuwa a wasu ƙasashen da ba nasu ba, kuma sukan yi rayuwa tare. To menene na cece kuce a tsakani? Don sabida kawai a zo a yi ta faɗa, a tada zaune tsaye, hakan ba daidai ba ne kuma bai dace ba. Idan kuka yi la'akari kuka duba da wacce ta yi abin, wadda ita ce sanadiyyar yin dukkanin wannan zage-zagen da faɗace-faɗacen, abin da ta ɗora ma ta sauke shi daga kwantikin nata. Idan mun kasance masu zagin junanmu, mu da muke da kusanci da junanmu, ya kuke tunanin na gefe za su yi? Za su yi mu dariya. Kuma ana ganin babu ƙasashen da suke da kyakkyawan ma'amala a tsakaninsu kamar Nijar da Najeriya. Kenan wani faɗace-faɗace ba namu ba ne. Dan Allah dan Annabi mu yi haƙuri. Idan 'yan Najeriya sun zagi 'yan Nijar, to ka yi zagi wa wanda ya zage ka. Idan ka yi zagi jama'u gaba ɗaya, idan ka duba a cikin Nijar akwai wanda bai ma san me ke faruwa ba, amma hada shi cikin zagin. Idan ɗan Nijar ya yi zagi wa ɗan Najeriya, idan ka lura akwai ɗan Najeriya da bai san me ke faruwa ba, amma kuma hada shi cikin zagin. Kun gani hakan ba daidai ba ne, ba yi ba ne. Dan Allah dan Annabi, Nijar da Najeriya dukan mu ɗaya ne, ba ma da wani bambanci. Ba za mu taɓa sauyuwa ba daga cewa nan Nijar ce Najeriya. Dan ni a yanda na ɗauki Nijar da Najeriya, anguwa da anguwa ne, anguwa da anguwa ne. Saboda mu musulmai ne gabaki ɗayanmu, sannan kuma muna jin yaren junanmu. Dan Allah ku yi haƙuri, ni dai ina mai baku haƙuri a matsayina na ɗan Nijar, kuma cikakken ɗan Nijar. Ba wai ban ji zahin abin da ya faru ba ne, na yi ciwon shi, amma aiki da hankali ya fi aiki da rashin shi. A yi haƙuri don Allah.